الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin, yau 5 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan tara shekarar meladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafi mai suna Al-Furqan Bain al-Haqq wal Butlan, wallafar babban malamin nan Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine majalisinmu na 10 a wannan darasi, kuma muna cikin bayanin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake yi, ka'idar farko da ya fara magana akan ta, wadda take cewa: man kana a'zamu ittiba'an li kitabihi alladhi anzalahu wa nabiyhi alladhi arsalahu kana a'zama furqana. Wanda yafi kowa bin littafin Allah wanda ya saukar, yafi kowa bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yafi kowa tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Washtabaha wa man kana ab'ada an ittiba'i alkitabi wa rasuli kana ab'ada an alfurqan. Sannan kuma ta gefe guda, wanda yafi kowa nesa da littafin Allah, yafi kowa nisa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama, to wannan kuma sai yafi kowa nisantar wato iya tantance tsakanin gaskiya da ƙarya. Washtabaha alaihi alhaqqu bil batil, sai kuma gaskiya da ƙarya sun rikice masa, ya kasa tantance ina gaskiya ina ƙarya. Kallazi ishtabaha alaihim ibadatu arrahman bi ibadati shaytan, kamar waɗanda bautar Allah mai rahama da bautar shaiɗan suka rikice musu, suka kasa tantance menene bautar Allah, menene bautar shaiɗan. Wannan gaba ita muka yi bayani a wancan satin, me ake nufi da bautar shaidan, a wadda wasu sukan auka cikinta ko suna sani ko ba sa sani. A maganar da ta rage mun karanta mana shine maganar Ibn al-Qayyim, wanda a cikinta yake fassara abin da ake nufi da ibadatu shaitan. Da muka ce ibadatu shaitan ana nufin saban Allah, wato bin hanyoyin shaidan, khutuwati shaitan da Allah yake faɗa, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. To bin hanyar shaitan ta hanyar saba wa umarnin Allah da aikata abin da ya haramta da barin abin da ya wajabta, wannan shine bautar shaitan. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid, mujalladi na biyu, shafi na 236, yake cewa: wa kadhalika man dhabaha lish-shaytani wada'ahu wasta'adha bihi wa taqarraba ilayhi bima yuhibbu faqad abadahu. Hakanan wanda zai yi yanka domin shaydanu, wato a bashi wani lakani a ce amma sai ya yanka, ce rohanai suna buƙatar ya yanka, saboda haka ya je ya yanka, a ce ya yanka ɗan taure ko ya yanka baƙin sa ko ya yanka ainihin rago mai abin nan karyayyen ƙaho ko wani abu irin wannan, a sa masa wani sharaɗi ya je ya yi wannan, to shaiɗan yake wa yanka. Hakanan wanda ya kira shaiɗan yana neman taimakonsa ko yana neman agajinsa ko yana neman tsari da shi ko yana neman kusanci da shi, shi ne malam ya ce to duk wanda ya yi wannan faƙad abadahu, to ya bauta wa shaiɗan. Wa inna ma lam yusamma zalika ibada, ba a kira abin ibada ba, Bal yusammihi wa in lam yusammi dhalika ibada, ko da shi mai yin bautar bai ce abin da yake yi bauta bace. Abubuwan da bokaye suke yi na su riƙa ba wa mutane umarnin shaidanu, su riƙa bin dokokin shaidanu, wannan ko ba su kirawo abin bautar shaidan ba, to sunansa bautar shaidan. Ko da ya kirawo shi wato cewa hidima hidima suke masa. Kasa akwai waɗanda suke ganin cewa ai waɗannan rohanai ne, suna hidimta mana, suna ba mu laƙunƙuna, suna gaya mana sirri, suna gaya mana magunguna, saboda haka a matsayin hidima suke yi mana. To ko da ya kirawo shi hidima, sunansa bautar shaidan. Yace bal yusammihi istikhdaman fa sadaqa fa huwa istikhdamun min ash-shaytan lahu. Yayi gaskiya, shaidan ne yake sa shi yana masa hidima. Fa yasiru min khadami ash-shaytan, daga ran nan ya zama cikin hadiman shaidan, wa abidihi, ya zama cikin masu bautar shaidan. Wa bidhalika yakhdumuhu ash-shaytan, shi kuma a maimakon haka shi kuma shaidan sai masa hidima, domin shaidanu ba za su hidimta maka ba sai kai ma ka hidimta musu. Hidimta musu da za ka yi shine bauta musu. Lakin khidmatu ash-shaytani lahu laysat khidmata ibadatin, shi shaidan da yake masa hidima ba hidimar bauta yake masa ba. Fa inna ash-shaytan la yakhda'u lahu wa ya'buduhu, domin shaidan ba zai kaskantar da kai gare shi bai bauta masa, amma shi abin da yake yi wa shaidan bauta ce, kama yaf'alu huwa, kamar shi yadda yake yi. Saboda haka kaga ashe in aka ce bautar shaidan, ba wai lalle sai mutum ya fito ya ci ina bautar shaidan ba. Abinda zai yi shi zai nuna me yake yi, bautar shaidan din yake ko ba ita yake yi ba. Saboda da dama daga cikin waɗanda suke bin bokaye da waɗanda suke harkar bokanci da 'yan duba, duk masu bautar shaidan ne. Ko ba su ce suna bauta wa shaidan ba, to alal haƙiƙa shaidan suke bautawa. A waɗannan shekarun baya-baya an samu wasu da suka bayyana suka ce su masu bautar shaidan ne, su suka kira kansu da wannan sunan. Su ba su ma fake da wani abu ba, sun ce su abadatu shaitan ne, su masu bautar shaidan ne. Suna da'awar cewa shaidan ya cancanci a bauta masa saboda an zalunce shi, ya yi laifi, an ce ba za a karɓi tubansa ba, an ce har abada an tsine masa, ba za a taɓa yafe masa ba, bayan kuma yana ta kururuwa yana neman a yafe masa. Saboda haka an zalunce shi. Da haka suke ganin cewa babu abin da ya kamace shi illa su bauta masa. Ta me za su yi su bauta masa? Shine su yi irin abin da yake so. Duk wani abu da shaidan yake so, to shi za su riƙa yi. Za su riƙa shirka, za su riƙa kafirci, za su riƙa alfasha, kaɗe-kaɗe, duk wani abin da aka ce wannan hanyar shaidan ne, to ita ce abin, wato shine abin aikinsu. Akwai su a ƙasashe daban-daban, har ma a ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashen Musulmi. Akwai su a Syria, akwai su a Iraki, akwai su a Egypt. A Egypt an ce har wani titi ne ma sunan shi kenan, titin masu bautar shaidan. Saboda sanannu ne, yawancinsu 'ya'yan manya ne, 'ya'yan manyan masu kuɗi, 'ya'yan wasu ministoci, wasu sanatoci, wanda suka je, wasu suka je Turai suka yi karatu, 'ya'yan shagwaba waɗanda ba a karantar da su addini ba. Saboda haka sai suka mai da bautar shaidan ita ce abin fashion ɗinsu. Don haka za su fita maza da mata tsakar dare, a je a haɗu wuri ɗaya a yi tsirara, a sa disco, a sa music, a ƙure balon, duk wani abin da ka san fitsara ce, to a ranar ita za a yi da sunan ana bauta wa shaidan. Akwai su da yawa a America, akwai su da yawa a Europe, akwai su kuma a ƙasashen Larabawa. To Ibn Taymiyyah da yake maganar bautar shaidan ba waɗannan yake nufi ba a lokacinsa, ba waɗannan. Abin da yake nufi da bautar shaidan su ne masu aikata saɓan Allah.
Haka kakka zata cewa a lokacin sama akwai irinsu. A'a, na yanzu su sun wuce duk inda kake zato. Su sun kafircewa Allah ƙarara, sun fito sun kuma shelanta cewa shedan suke bautawa. To wannan shine abin da ya shafi gabar cewa akwai waɗanda bautar Allah da bautar shaidan suke rikice musu, su kasa tantance su saboda sun yi nesa da Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai kuma Ibnu Taymiyya ya ce wan nabiyul sadiq bil mutanabbil al kadhib, su kasa tantance tsakanin annabi na gaskiya da kuma annabin ƙarya. Annabin gaskiya wanda dalilan da suke nuna annabcinsa suna nan da yawa, shi ma annabin ƙarya dalilan da suke nuna ƙaryar annabcinsa suna nan da yawa. Domin duk wanda zai yi da'awar shi annabi ne kuma ya zanto gaskiya ya faɗa, to wannan min afdalil khalqi. Duk wanda zai yi da'awar annabta ya ce shi annabi ne kuma ya zanto gaskiya ya faɗa, to wannan min afdalil khalqillah, yana daga cikin mafi falalar halittar Allah, yana daga cikin mafi kamalar halittar Allah a ilimi da addini. Domin babu wani cikin ɗaiɗaikun mutane da zai iya fifitar wani daga cikin annabawa ko manzanni, duk irin matsayin da zai taka, duk yawan tsoron Allah ɗinsa, duk yawan sallarsa, duk yawan ibadarsa, matuƙar ba annabi ba ne to ba zai taka matakin annabta ba, balle hayyafi annabi. To haka ce ga wannan annabi ne, ya ce ni annabi ne, kuma ya zanto gaskiya ya faɗa, fa huwa min afdali khalqillah, ya fi kowa, huwa akmalin nasi fil ilmi wad din, ya fi kowa cikar ilimi kuma ya fi kowa cikar addini. Annabawa a junansu wasu sun fi wasu, a junansu wasu sun fi wasu, kamar yadda Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗannan manzannin mun fifita sashin su akan sashi, wato mun fifita wasu akan wasu. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, Allah ce haƙiƙa mun fifita wasu daga cikin annabawa akan wasu. Idan kuma wanda zai yi da'awar annabta ƙarya yake, ba annabin ba ne, ƙarya yake, ya ce shi annabi ne, fa huwa min akfari khalqillah, fa huwa min akfari khalqillah, yafi kowa kafirci cikin halittar Allah. Wa sharrihim, yafi kowa sharri cikin halittar Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Allah ce wa yafi zalunci kamar wanda zai yi wa Allah ƙarya, ko ya ce an mun wahayi alhalin ba a yi masa wahayin komai ba. Saboda babu wanda ya kai shi zalunci. Allah ce man azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ahu alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin lil kafirin. Allah subhanahu wata'ala ya ce waye yafi zalunci kamar wanda zai yi wa Allah ƙarya, mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ahu, ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo masa. Allah ce alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin, yanzu a cikin jahannama babu mazauni ga kafirai? Akwai. Saboda babu wanda ya kai mutumin da zai ce shi annabi ne, domin wannan ita ce gayar yin ƙarya a jingina wa Allah subhanahu wata'ala. Allah yana cewa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, zaka ga a ranar gobe kiyama zaka ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya wa wujuhuhum muswadda, fuskokin su irin. Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Allah ce yanzu a cikin jahannama babu mazauni ga masu girman kai? Akwai. Saboda haka al-kadhibu aslun li kulli shar, duk wani sharri tushensa ƙarya ce. Ƙarya ita ce tushen kowane sharri, kuma mafi girman ƙarya shine yi wa Allah ƙarya. Mutum ya ce an aiko shi, Allah ya aiko shi, alhalin ƙarya yake. Mutum ya ce Shi annabi ne alhalin ƙarya yake, shi manzon Allah ne alhalin ƙarya yake, an masa wahayi alhalin ƙarya yake. To wannan ita ce ƙarya da tafi kowace. Ita kuma gaskiya ita ce aslun li kulli khair, duk wani alkhairi tushensa gaskiya ce. Kamar yadda duk wani sharri tushensa ƙarya ne, to haka nan duk wani alkhairi tushensa gaskiya ce. Mafi girman gaskiya, mutum ya faɗi gaskiyar da ta danganci Ubangiji. Annabin Allah ya bayyana ya ce shi annabin Allah ne, ya zanto kuma gaskiya yake. To wani ita ce gaskiyar da tafi kowace. Hadisi ya zo cikin sahihai da hadisin Abdullahi dan Mas'ud da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-jannah wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Annabi ya ce na hore ku da gaskiya, domin gaskiya tana jagoranci ne zuwa ga ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi kuma suna jagoranci ne zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya har sai an rubuta shi siddiqi a gurin Allah. Kusan siddiqiya shine matakin da yake bayan matakin annabta. Daga manzanni annabawa sai siddiqai. Sauraka duk wanda ya taki matakin siddiqiya to shine matakin sayyidina Abubakar, suna na Aisha, su sayyidatuna Maryam wa ummuhu siddiqatun kana yakulani ta'am. To mutumin da ya zanto gaskiya ita ce ke jagorancinsa a komai, duk al'amuransa ya zanto cikin gaskiya yake gina su, to gaskiyar da za ta yi ta haifan masa alkhairi bayan alkhairi, zai ta ganin alkhairai masu hauhawa haka har ya kai matakin siddiƙiya a gurin Allah. Saboda haka yana cikin aljanna mafi ƙoli. Sannan annabi ya ce na gargaɗe ku, na hane ku da yin ƙarya, domin ƙarya tana jagoranci ne zuwa ga fajirci, fajirci ko yana jagoranci ne zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya har sai an rubuta shi babban maƙaryaci a gurin Allah. Sai an rubuta shi babban maƙaryaci a gurin Allah. Saboda haka kaga ashe as-sidqu aslu kulli khairin wal kadhibu aslu kulli sharrin. Duk wani alkhairi to yana samuwa ne ta gaskiya, duk wani sharri kuma yana zuwa ne ta ƙarya. In kuma ka dubi rayuwar 'yan adam a yau zaka ga cewa dukkan wani abu na alkhairi zaka ga akan gaskiya aka gina shi, kuma zaka ga ci gabansa. Dukkan wani abu marar kyau na ha'inci zaka ga akan ƙarya aka gina shi, kuma zaka yi ta ganin taɓarɓarewar shi kullum, haka zai ta faruwa da ci baya. To kasancewar annabta, wanda zai ci shi annabi ne kuma ya zanto mai gaskiya, ba za fi a'la darajat, wani yana daga cikin mafi ƙololuwar daraja ya zanto annabi ne na Allah na gaske. Wanda kuma zai ce shi annabi ne alhalin ƙarya yake, wannan shi kuma min asfalid darakat, zai yi can ƙasa-ƙasa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka kaga abin da ke tsakaninsu, wanda yake can ƙoli da wanda yake can can ƙasa, tazarar da take tsakaninsu ba ƙarama ba ce. To saboda haka dalilai da suke bayyana na ƙoli da wanda suke bayyana na can ƙasa dalilai ne masu yawa, dalilai ne masu yawa, hujjoji ne masu yawa. Hujjojin da suke bayyana wancan na can san ƙoli mai gaskiya ne, da kuma hujjojin da suke bayyana wancan da ya yi ƙasa-ƙasa shi kuma mai ƙarya ne, maƙaryaci ne. Saboda haka duk wanda ya san annabin gaskiya, daga karanta maka halayyarsa da ɗabi'unsa za ka fahimci gaskiyarsa. Annabin ƙarya shi kuma daga karanta maka tarihinsa da rigingimunsa za ka fahimci cewa lalle annabin ƙarya ne. Kowanne halayensa da ɗabi'unsa sai sun bayyana shi. Shi yasa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Aljawab sahih Liman baddala dinil masih, a mujalladi na 1 shafi na 129, yake cewa: ولما كان هذا من أعلى الدرجات وهذا من أسفل الدركات، كان ما بينهما من الفروق والدلائل والبراهين التي تدل على صدق أحدهما وكذب الآخر ما يظهر لكل من عرف حالهما. Ce kasancewar wancan a can koli annabin gaskiya, wannan kuma a can can ƙasa annabin ƙarya, ce to abin da ke tsakaninsu na bambanci da dalilai da hujjoji waɗanda suke nuna cewa wancan na sama mai gaskiya ne, wannan na ƙasa kuma maƙaryaci ne, abu ne da kowa da ya san halayensu zai iya ganewa, ba abu ne da zai ɓuya ba. ولهذا كانت دلائل الأنبياء وأعلامهم الدالة على صدقهم كثيرة متنوعة. Shi yasa dalilan da suke nuna annabcin annabawa da hujjojin da suke nuna gaskiyarsu, malam ya ce suna nan da yawa birjik, kama anna dalail kadhibil mutanabbi'ina kathiratun mutanawwi'a, kamar yadda dalilan da suke nuna ƙaryar annabawan ƙarya su ma ga sunan birjik da yawa. A wani gurin a cikin shi wanda littafi Aljawab Sahih, mujalladi na 5, shafi na 135 da 4, yake cewa: fa innal mutanabbi al-kadhdhab la yuqaribu as-sadiq. Babu ta yadda za a yi mai da'awar annabci, mai da'awar annabta na ƙarya, ba ta yadda za a yi ya kusanci annabin gaskiya, wato ba su ma yi kusa da juna ba, ballantana har su zama abu ɗaya. Bal bainahuma min at-tabayun ma la yakhfa illa ala a'ma an-nas. Tsakaninsu akwai bambance-bambancen da babu wanda zai kasa ganewa sai wanda ya fi kowa makanta. Wanda ya fi kowa makanta shi zai kasa gane wannan annabin gaskiya ne, wancan kuma na ƙarya ne. To amma wanda duk ya yi nisa da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan shine fi kowa makanta. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba wai makanta ta ido ake magana ba, makanta ta zukata. Waɗanda suka yi nesa da littafin Allah, suka yi nesa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu shakka suna da makanta a zuciyarsu. To waɗannan ba za su iya bambance tsakanin annabawan ƙarya da na gaskiya ba. Hakanan a cikin dai wannan littafin Aljawabu Sahih, a mujalladi na 6, shafi na 495, Ibn Taymiyyah yake cewa: wa idza kana alqa'ilu inni rasulullah, idan aka samu wanda zai ce ni manzon Allah ne, imma an yakuna min khiyarin nas, to ko dai ya zamo cikin zababbun mutane, wa asdaqihim, ya zamo cikin waɗanda suka fi kowa gaskiya, wa abarrihim wa afdalihim, suka fi kowa da'a, suka fi kowa falala, wa imma an yakuna min shirarin nasi wa akdhabihim wa afjarihim, ko ya zama cikin waɗanda suka fi kowa ashararanci, suka fi kowa ƙarya, suka fi kowa fajirci. Wato wanda zai ce ni manzan Allah ne, ko dai ya zamo cikin waɗanda suka fi kowa alkhairi, suka fi kowa falala, suka fi kowa gaskiya, ko kuma ya zanto cikin waɗanda suka fi kowa ashararanci, suka fi kowa ƙarya da fajirci. In ya zanto cikin na farko, kaga annabin gaskiya kenan. In ya zanto cikin abin in ya zanto annabin ƙarya ne, kaga cikin na biyu kenan yake. Wal farqu baina hadaini yakunu min wujuhin kathira la takadu tandabit. Bambanci tsakanin wannan da wancan bambanci ne ta fuskoki mai yawa da ba za su lissafu ba. Kullum minha yu'rafu bihi sidqu hadha wa kadhibu hadha. Kowane dalili in ka kalle shi zai nuna maka wancan na farko mai gaskiya ne, wannan nabi kuma makaryaci ne. Wa kanat al-ma'rifatu bidhalika qad tahsulu 'inda sama'i khabari hadha wa khabari hadha. Kuma zaka iya bambance na gaskiya da na ƙarya daga sauraron labarin wannan da labarin wannan. Duk wani wanda ya ji tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ji sirarsa tun daga haihuwarsa da tasowarsa da samartakarsa da rayuwarsa cikin mutanensa da ɗabi'unsa har zuwa lokacin da aka aiko shi, to duk wanda ya ji zai tabbata cewa annabin gaskiya ne. Saɓanin wanda zai ji labarin Musailimatul Kazzab da yadda ya taso da rigingiminsa da munaficinsa da haɗaɗan faɗace-faɗacensa, To zai gane cewa wannan makaryaci ne. Wa ru'yatu wajhihi wa sama'i kalamihi, hakanan wanda zai ga fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ya ji maganarsa, da zarar ya zauna da shi ya saurari maganarsa zai gane ce lalle wannan manzon Allah ne. Hakanan shi ma makaryacin daga an ga fuskarsa za a gane, kamar yadda Bahaushe yake cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Wa ma yalzamu min zalika wa yaqtarinu bihi min bahjati as-sidqi wa nurihi, shi da abin da yake lazimtar haka, wato yayin da mutum zai kalli fuskarsa zai ga alamar hasken gaskiya, zai ga wato hasken gaskiya, ko kuma ya kalli fuskar maƙaryaci ya ga duhun ƙarya, wa sawadihi da baƙin ƙarya, wa qubhihi da muninsa. يتبين بذلك أن كثيرا من الناس يحصل لهم علم ضروري بأن هذا النبي صادق. Ta haka za ka fahimci cewa da yawa daga cikin mutane suna iya su gane cewa wannan annabi ne na gaskiya, ko da ko ba a saukar musu da wani wahayi ba, ko da ba a nuna musu wata hujja ta mu'jiza ba, ba a nuna musu wata mu'jiza ba, daga sanin tarihinsa da labaransa da ɗabi'unsa za su gane cewa wannan annabin gaskiya ne. Yawancin sahabbai, galibin sahabbai, ai sun yi imani ba dan sun ga wata mu'jiza daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da wuya ka ce ka sahabi ne da wata mu'jiza ce kawai ta sa yi imani. Zaka samu cewa zuwa yayi ko yayi tambaya ko ya ji labarin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa ya zauna da shi ya masa tambayoyi ya gane annabin Allah ne. Saboda haka ba ma sai an samar masa da wata aya ba wacce ita ce za ta sa shi tilas ya yi imani da shi, ba wai dan gamsuwa ba. Malam ya ce wa hadha al-mutanabbi kadhibun bimithli dhalika min qabli an yarahu khariqan lil'ada. Haka nan shi ma mai da'awar ƙarya, shi ma za su gane cewa maƙaryaci ne, ba wai sai sun ga wani abu da ya saba wa al'ada ba. To shine malam yake cewa wan nabiyyu as-sadiqu bil mutanabbi al-kadhib wa ayatu an-nabiyyin bi shubuhat al-kadhabin. Haka nan ayoyin annabawa da kuma shubuhohin makaryata su rikice musu, kasa gane abinda ake kira mu'jiza da kuma abinda yake abin nan shubuhatul kazzabin ne, aiki ne na makaryata, shubuha ce ta makaryata, su kasa bambance wannan. A Ibn Taymiyyah a cikin Kitabun Nubuwat, juz'i na 1 shafi na 152 yake cewa alwajibu ma'rifatul furuqi baina ayatil anbiya'i wa baina man khalafahum. Abinda yake wajibi mutane su bambance tsakanin ayoyin annabawa da kuma abinda za su gani daga wanda ya saba wa annabawa. Wa yanbaghi an yatadabbara hadha al-mawdi, ya kamata mutum ya tsaya ya nutsu wajen ya gane wannan. Wa tu'rafu al-furuq al-kathiratu bayna ayati al-anbiya'i wa bayna ma yashtabihu biha. A fahimci bambance bambancen da ke tsakanin mu'jizar annabawa da kuma surkullan wasu wanda ba annabawa ba. Kama yu'rafu al-farqu bayna an-nabiyyi wa bayna al-mutanabbi, kamar yadda za a gane tsakanin annabin gaskiya da na ƙarya. Wa bayna ma yaji'u bihi an-nabiyyu, da abinda annabi zai zo da shi. Fal farqu hasilun fi nafsi sifati hadha wa sifati hadha. Kana iya gane bambancin ma ta sanin siffar wannan da siffar wannan. Sifofin wannan da ka san su zaka san sifofi ne na annabin gaskiya, wannan kuma sifofinsa da ka gane za su nuna maka sifofi ne na maƙaryaci. Wa af'ali hadha wa af'ali hadha, da kaga ayyukan wannan zaka gane annabin gaskiya ne, da kaji ayyukan waɗancan zaka gane na ƙarya ne. Wa amri hadha wa amri hadha, da kaji umarnin wannan zaka gane na gaskiya, da kaji umarnin wancan zaka gane maƙaryaci ne. Wa ayatu hadha wa ayatu hadha, zaka gane bambanci tsakanin ayoyin wannan da kuma ayoyin wancan. Idhin nasu muhtajuna ila hadha al-furqan a'zamu min hajatihim ila ghayrihi, wallahu ta'ala yubayyinuhu wa yuyassiruhu. Ibn Taymiyyah yake cewa mutane suna buƙatar su san wannan. Saboda haka annabawan Allah ba wai lalle za a fahimce su bane idan sun zo da mu'jiza. Babban dalilin da yake nuna annabcinsu shine ɗabi'unsu da halayensu.
Wato wannan Ibn Taymiyyah yana faɗar wannan ne yayin da yake raddi ga masu cewa ana gane gaskiyar annabi ne ta hanyar mu'jizar da yake nunawa. Shi kuma Ibn Taymiyyah yana ce musu a'a, mu'jiza ba ita ce take nuna gaskiyar annabi ba, halayyarsa da ɗabi'arsa da ayyukansa da abin da ya zo da shi, shi yake nuna cewa annabi ne. In ka karanta sirar annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga da dama, ka karanta haduwar Hiraql da Abu Sufyan, haduwar Hiraql da Abu Sufyan, Hiraql malikin Rum, sarkin Rumawa da suka haɗu da Abu Sufyan, lokacin da ya masa tambayoyi, bai tambaye shi wace mu'jiza ya nuna muku ba, ya bubbugo muku da ruwa daga dutse, ya sauko muku da wani abu daga sama, ya yi kaza, duk bai tambaye shi wannan ba. Sai riƙa tambayar sa halayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, me yake umartar ku da shi? Yana umartar mu da sallah, da sada zumunci, da gaskiya, da amana, da waye da waye. Ce ya kun taba samun shi da ƙarya? A tunda muke ba taba samun shi da ƙarya ba. Shin akwai wani abu da iyayensa suke da shi na mulki wanda kuke zaton yanzu yana nema? Suka ce a'a. Haka dai yayi ta masa tambayoyi, da haka ya gane cewa wannan annabin Allah. To wannan shine shi abin da Ibn Taymiyyah a lokacin yake rigima da su abin nan Al-Baqillani, Abu Tayyib Al-Baqillani. Baqillani yana da wani littafi da ya rubuta akan annabci. To a ciki ya bi hanyar mutakallimun da falasifa waɗanda suke tabbatar da annabcin annabawa ta hanyar mu'jiza. Shi kuma yana nuna musu cewa a'a, mu'jiza wannan wani abu ne da zai iya faruwa tare da annabin Allah dan a ƙara tabbatar da shi, a kuma ƙara tabbatar da mu'minai, amma ba wai wannan ne babban dalilin da yake nuna annabcinsa ba. Ka duba lokacin da kamar yake suratul Isra, lokacin da Qurayshawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi ta zano masa lannu laka hatta tafjura la min al-ardi yanbu'a, har zuwa ƙarshe Allah bai yake masa qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Duk abubuwan da suka tambaya ayi musu kaza ayi musu kaza, Allah ce ka gaya musu hal kuntu illa basharan rasula, ni wani ne ba manzo ba, mutum ne manzo. Saboda haka ni ba wani abu nake da'awar ina da shi da yafi ƙarfin abin da kuka sani ba. Ba zan iya murtsike dutse bai zama rairayi, ba zan iya mai da shi azurfa ba, ba zan iya mai da Makka ta zama gonaki ba, ba zan iya bugo musu da ruwa daga ƙasanta ko ina ba, ba zan iya sauko muku da wani abu daga sama ba, ni duk ba zan iya wannan ba. Hal kuntu illa basharar rasula, ai ma kuntu illa basharar rasula. Wanda yana nuna maka cewa ita mu'jiza ba ita ce kadai take nuna gaskiya. Eh na'am, tana iya tabbatar da abin da annabi ya zo da shi, amma ba ita ce hujjar ba. To shine abin da Ibn Taymiyyah yanzu a nan yake ƙoƙarin bayyanawa cewa mutane sun fi buƙatar su san alamomin da za su bambance musu annabin ƙarya da annabin gaskiya sama da abin da zai bambance, sama da buƙatuwarsu zuwa ga ci da sha, sama da yadda suke da buƙatar abinci ko abin sha. Saboda haka kaga Allah kuma zai hore musu wannan, ba sai an shiga wani lungu ba ko an shiga wata dabbarwa. An fahimci wannan? To amma waɗanda suka yi nesa da Alƙur'ani da sunna sai su kasa tantance tsakanin abin nan ayatun nabiyyina da shubuhatul kazzabin. To shine Ibnu Taymiyyah ce hatta ishtabaha alaihim al-khaliq bil makhluq. Wannan ƙarshen dagulewar al'amari kenan, har suka zo ma ba sa bambance tsakanin al-khaliq mahalicci da kuma mahaluki, mahalicci da abin halitta. Wato wasu saboda bata da barin hanyar Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta kai su ma suna ganin da mahalicci da abin da ya halitta duk abu ɗaya ne. Shine kore samuwa in ba ta Allah ba, shine suke kira a fana'i. Kun san fana'in iri-iri ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake kasa su gida uku. Alfana an shuhudi siwa, an ibadati siwa, an wujudi siwa.
Alfana an shuhudi siwa, ya zanto ba wani a gabanka sai Allah. Sauraka kai duk cikin lamurra kawai tunaninka Allah. Duk wani abin da zai zo ya gitta, in ma kana cikin wata ibada sai wani abu ya zo wuce ma baka san ya wuce ba, sai wani abu ya zo same ka ma baka san ya same ka ba. Lokacin da za a cire wa Urwa ibn Zubair kafarsa, aka ce za a bashi abin da zai kawar masa da ya sa shi bacci, ya ce a'a, ku bari sai na shiga sallah, in na fara sallah sai ku zo ku cire. Saboda a lokacin baya halarto da komai sai Allah. To wannan shine Ibn Taymiyyah ke cewa alfana'u an shuhudis siwa, yanzu baka ganin wani ba Allah ba. An ibadati siwa, ya zama baka bauta ma kowa sai Allah. Duk wata bautar ka Allah, baka dogara da kowa sai Allah, baka wato fifita kowa a soyayya in ba ta Allah, baka tsoron wani sama da tsoron yadda kake abin nan, yadda kake tsoron Allah ko sama da tsoron Allah. Komai na Ubangiji shine gaba, baka fata sai a wajensa. To wannan shine alfana'u an ibadati siwa, shine tauhidi da annaba suka zo da shi. Sai kuma alfana'u an wujudi siwa, to wannan shine nau'in wahdatul wujud, kaga babu samamme sai Allah. Don haka duk wani abu da kake gani kawai Allah ne. Shine suke cewa haƙiƙa, ka gano haƙiƙa. Yayin da kaga haƙiƙa to babu bambanci tsakanin haram da halal a wajenka, saboda kai duk abu komai kallon abu ɗaya kake masa, baka wa kallon, baka wa wani abu kallon abu biyu. Saboda wai in ka kalli abu kallon abu biyu kai shirka. Saboda haka komai ka gani kawai Allah kake gani, kuma kowane abu ka gani umarninsa kake gani. Saboda haka ba za ka bambance tsakanin wannan haramun ne ko wannan halal ba ne, duk komai da ka gani tunda kaddararsa ce. To shi ne kaji suna ce su ‘yan haƙiƙa ne, sun kai wannan. Shi ne abin da su Hallaju suka yi ta yaɗawa a zamaninsu, su Ibnu Arabi daga baya, su Ibnu Sab'in, su Ibnu Alfarid. Alhallaj yana cewa baini wa bainaka inniyun tuzahimuni farfa bi haqqika inni min albaini. Ce baini wa bainaka, wai tsakaninsa da Allah akwai wata inni da take dan masa tirjiya. Ka san inni, kana nuna akwai ka kenan, in ka ce inni ni kenan, to bai kamata ya ji cewa akwai shi ba. To wannan innin tana dan masa turmutsitsi, tana sa wani turmutsitsi ne tsakaninsa da uwa. Farfa bi haqqika inni, ka cire mana wannan inni din tsakanina da kai, saboda ka mu zama mu dunkule mu zama ɗaya. To shine suka ce ya kwafsa, domin ya ga abu uku a maganarsa, ya ga uku, ya kamata ya zama ba bai ga ukun ba, tunda ya ce baini kaga gashi, wa bainaka ga Allah kuma, inniyun kuma kaga ga wata inni. Suka ce to ya kwafsa. To wannan karewar lalata kenan, shi ya zanto mutum baya bambance samuwarsa, wato samuwar mahaluki da samuwar mahalicci, tare da cewa Allah subhanahu wata'ala yana hujja da halittarsa akan bauta masa shi kadai. Ce halittarsa da yayi ita ce hujjar da take nuna shi kadai cancanta a bauta masa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Kaga yana kafa hujja da halittarsa akan cewa shi kadai cancanta a bauta masa. Su kuma a nan sun maida mahalukin ya zama shi ma Allah ne abin bauta. To wannan shine abin da suke kira alfana'u an wujudis siwa, wanda suke ganin wujudul makhluqat shine ainu wujudul khaliqi, ainihin samuwar mahalicci tace samuwar halitta. Wannan shine qaulun ahlul ilhad wal ittihad, wanda su suka fi kowa bacewa a cikin bayan Allah. Saboda hatta Yahudu da Nasara Wanda suke da'awar hululi ba su yi da'awar hululi a cikin kowa ba. Yahudu abin da Nasara cewa, Yahudu cewa suka yi Uzairu ibn Allah, Nasara kuma cewa suka yi thalithu thalatha. Ba su ce huɗu ba, ballantana su ce kowa. Amma su waɗannan suna cewa kowa ma zai zama Allah. In aka koma littafin At-Tadmuriyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shafi na 222, yayi magana a kansu. Hakanan a cikin littafinsa Ar-Radd ala Shazali, shi ma a shafinsa na 161 yayi raddi a kansu. Wannan shine hanyar Ibn Arabi, Al-Hatimi, At-Ta'i, ita ce hanyar Ibn Sab'in, ita ce hanyar Ibn Al-Farid, ita ce hanyar Afif At-Tilmisani da Al-Qunawi, Sadruddin ko As-Sadr Al-Qunawi. Suna nan da yawa waɗanda suke karanta abin ɗinsu zai ji zai abin a cikin karatunmu na Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, shafi na 122 zuwa 120, 213, Ibn Taymiyyah yayi ta magana akan su in ba a manta da karatun ba. Haka nan a cikin littafin sa Ar-Radd 'ala al-Mantiqiyyin, shafi na 521, a wannan littafin Ibn Taymiyyah zai zo yayi magana akan su. In mun zo wurin ma yi bayani cikakke. Ci gaba.
فإن الله سبحانه وتعالى بعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، ففرق بين الحق والباطل والهدى والضلال والرشاد والغي والصدق والكذب والعلم والجهل والمعروف والمنكر وطريق أولياء الله السعداء وأعداء الله الأشقياء.
Na'am.
وبين ما عليه الناس من الاختلاف.
To, na'am, ya isa. Ce fa inna Allah ba'atha Muhammadan bil huda wa dinil haqq. Lalle Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shiriya da addinin gaskiya. Li yukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da mutane daga duffai zuwa ga haske. Fa farraqa bihi bayna al-haqq wal batil. Ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, wal huda wad dalal, tsakanin shiriya da bata, war rashadi wal ghay, tsakanin bin hanya ta gaskiya da kuma bin hanya ta tabewa, was sidqi wal kadhib, da gaskiya kuma tsakanin gaskiya da ƙarya, wal ilmi wal jahl, da tsakanin ilimi da jahilci, wal ma'ruf wal munkar, da abu mai kyau da abu mara kyau, wa tariqi awliya illahi su'ada, da hanyar a wato waliyan Allah rabautattu, wa a'da illahi al-ashqiya, da maƙiya Allah tababbu. Duk Allah subhanahu wataala ya bambance tsakanin waɗannan ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce fa inna Allah ba'atha Muhammadan bil huda wa dinil haqq. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shari'a da addinin gaskiya, kamar yadda ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. A wuri biyu kenan, walau kariha al mushrikun, a wani wuri kuma wakafa billahi shahida. Allah shi ya aiko da manzansa bil huda, da shari'a, wa dinil haqq, da addinin gaskiya, liyuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya wato bashi rinjaye akan kowane addini, walau karihal mushrikuna, koda mushrikai ba sa so. Wani a cikin suratul Tauba da kuma cikin suratul Saf. Sannan a cikin suratul Fath Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya aiko manzansa da shari'a da addinin gaskiya, liyuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya dora shi akan dukkanin addini, wa kafa billahi shahida, Allah ya isa mai shaida. Abinda ake nufi da alhuda shine abin da Annabi ya zo da shi na labarurruka na gaskiya da ke da ingantaccen imani da kuma ilimi mai amfani. Abinda Annabi ya zo da shi na ilimi mai amfani da labarurruka da ya zo da su na gaskiya, labarin annabawan da suka wuce da al'ummunsu, labarin abubuwan da za su zo nan gaba na tashin alkiyama da abin da zai biyo baya na hisabi da wuta da aljanna da ni'imar 'yan wuta, ni'imar 'yan aljanna da azabar 'yan wuta. Waɗannan dukkan su labarurruka ne kuma dukkan su na gaskiya ne. Hakanan abin da yake imani ne Shi ma ya zo da shi na gaskiya, haka nan kuma ilimi mai amfani. Wannan shine alhuda din da Allah ce, wallazi arsala rasulahu bil huda. To wannan shine alhuda din. Dinul haqq kuma shine al'amalus salih, ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai ingantattu masu amfani, wanda za su amfani mai su a duniya, su amfane shi a lahira. Za ka duba tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin wannan aya, ya yi wannan bayani. Wannan alhuda wa dinil haqq shine abin da aljanu lokacin da suka zo suka ji karatun Qur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama suka koma suna gaya wa mutanensu cewa yahdi ila alhaqq wa ila tariqin mustaqim, cewa abin da ya zo da shi yana shiryarwa ila alhaqqi, zuwa ga gaskiya. Alhaq shine al-i'tiqadat, shine abin da ya shafi aqida. Abin da ya zo da shi na aqida, duk abin da ya zo da shi na aqida duka gaskiya ne. Wa dinil haqq shine ila tariqin mustaqim, da kuma tafarki madaidaici, su ne ayyukan ibada, ayyuka na ibada da ayyuka na al-akhlaq. Saboda haka shari'a ta ƙunshi waɗannan abubuwa ne guda biyu: ta ƙunshi al-ilm wal amal, ta ƙunshi ilimi, ta ƙunshi aiki. Ilimi ana magana ilimi na shari'a, ilimin sanin Allah, sanin annabawan Allah, sanin haƙoƙinsu, sanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta maka yin imani da shi na mala'iku da littattafai da ranar lahira da ƙaddara da abubuwan duk da suke gaibu ne da aka ce ka yi imani da su. Wannan shi ne al'ilm. Sannan kuma shari'a ta ƙunshi al'amal, wato aiki, ta ƙunshi ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai ana nufin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi, yin aiki da abin da ya umarni da shi da barin abin da ya hana, yani al'amru wan nahyi. Kayi abin da ya ce kayi, ka bar abin da ya ce ka bari, kayi su kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai. Wannan shine ilimi. To shari'a abin da ta kunsa kenan, ta ƙunshi waɗannan. Saboda haka duk abin da shari'a ta zo da shi na labari gaskiya ne, duk kuma abin da ta zo da shi na hukunce hukunce adalci ne. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Kalmar Ubangijinka ta cika ta fuskar gaskiya da kuma adalci. Sidqan ay fil akhbar, duk abin da aka gaya maka, abin da shari'a take baka labarin sa gaskiya ne. Kwakwalwarka ta gane ko bata gane ba, gaskiya ne. In ka nutsu ma zaka gane. Sannan kuma duk abin da shari'a ta zo maka da shi na hukunci, yi kaza, bar kaza, to adalci ne. In ka tsaya kai tunani zaka ga maslahar ka a nan take. In ka kauce ma wannan, to zaka shiga ɗirkaniya kuma zaka fada cikin matsala. Saboda shi wannan shine ma'anar wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Saboda ka babu wani abin da Allah ya ba da labarin sa ko manzo ya zo ya ba mu labarin sa zai zama ƙarya ne. Babu kuma wani hukuncin da Allah zai ce gashi ko manzon sa ya bayanin sa kuma ya zama ba adalci a ciki, a ce akwai zalunci a ciki. To wannan shine al-huda da wadin al-haq da Allah ya aiko annabi da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya aiko da shi mushtamilan bayan al-haqq min al-batil, ya ƙunshi bayanin gaskiya daga abin da yake ba gaskiya ba, cikin abin da ya shafi sunayen Allah da sifofinsa da ayyukansa, cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncensa da labarurrukansa. Wal amru bi kulli maslaha nafi'atin lil qulub, ya zo da abin da yake umarni ne ga dukkan wata maslaha wacce kuma yanta zai amfanar da zukata, zai amfanar da rayuka, zai amfanar da gangar jiki. Min akhlaqid dini lillahi, min ikhlasid dini lillahi wahdahu, abin da ya shafi tsantsanta addini ga Allah subhanahu wataala shi kadai, da san Allah da bauta masa, da umarni da kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halayya da hana munana. Dukkan su waɗannan suna daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, kuma suna cikin alhuda wa dinil haqq. Saboda haka abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi min alhuda wa dinil haqq yana daga cikin manya-manyan dalilan da suke nuna gaskiyarsa, suke nuna cewa shi annabin Allah ne.
Har alkiyama ta tashi wannan hujjar ba za ta gushe ba. Har gobe masu bincike suna ƙara ganowa cewa lalle addinin musulunci addinin gaskiya ne. Ko da kuwa musulmin sun yi watsi da koyarwar addinin, sun yi watsi da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, makaranta masu nazari masu bincike yayin da suka kutsa cikin binciken suna gano haka. Sai ka samu wani ya tashi a iya rayuwarsa, taso wasu har girmansa, babu abin da ya tsana irin musulmi, irin musulmi. Kwanaki can akwai wani bature ɗan majalisa ne babba a Holland, ya shahara da nuna ƙiyayya ta fitar hankali ga musulmi. Yana daga cikin waɗanda wanda yake kiran gwamnati cewa duk musulmin da suke Holland a kore su, baƙi ne ba 'yan ƙasa ba. To sai ya je zai yi rubutu, wai zai yi rubuta littafi don ya ƙara fito da sharrin musulmi da baƙin tarihinsu. Saboda haka sai ya je ya fara bibiyar littafan musulunci, yana karanta yana karantawa. Ai bai aje ƙarshe ba, littafin da bai wallafa ba kenan, sai gashi ya musulunta. Sai gashi ya musulunta. Na ga hira da aka yi da shi Aljazira, ka ce to kai ya aka yi reshe juye da bujiya, gashi da kai kafi kowa taratsi da kururuwa da ihu a majalisa cewa lalle sai gwamnati ta tashi ta ɗauki babban tsauran mataki, kuma sai yanzu ga ka kai kuma kai ne musulmi mai da'awa. Ya ce to wancan lokacin shi yadda yake ganin musuluncin, yadda yake ganin wasu musulmin, ya zata cewa haka musuluncin yake. To daidai yana karanta musulunci sai ga to ashe shi musulunci ma sun yi hannun riga da wasu abubuwa da yake gani. Shi abin da yake so ya ga an samu a bayan ƙasa shine musulunci yake nunawa, adalci da zaman lafiya da gaskiya da amana. Sai ga musuluncin ba abin da yake jinjinawa irin waɗannan abubuwa. Sai gashi ya musulunta, zai yana nan babban mai wa'azi ne, kuma da ɗan majalisa ne shahararre da ya ƙaurin suna a cikin sha'anin yaƙar addinin musulunci. Saboda haka abin da yake cikin musulunci na alhuda wa dinil haq da Allah ya ko annabi da shi, babban dalili ne, babbar alama ce da take nuna gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, take nuna gaskiyar musulunci. Kullama izdada al-aqilu tafakkuran izdada bihi farhan wa tabassura. Duk sanda mai hankali zai tsaya yayi tunani akan abin da musulunci ya zo da shi, zai ji farin ciki, zai kuma ƙara basira. Wannan maganar Nasiru Sa'idi ce a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin waɗannan ayoyi, cewa duk sanda ya ce fama ba'athahu Allah fama ba'atha bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-huda wa din al-haq, abin da Allah ya aiko annabi da shi na shari'a da gaskiya da addinin gaskiya, akbaru dalilin wa burhanin ala sidqihi, shine mafi girman dalili, shine mafi girman hujja da take nuna gaskiyarsa. Ce kullama izdada al-aqilu tafakkuran izdada bihi farahan wa tabassuran. Duk sanda mai hankali ya ƙara nutsuwa cikin tunani, wato tunani akan abin da musulunci ya zo, to zai ƙara farin ciki kuma zai ƙara basira. Wanda ina jin yayi wannan ta'liqin ne a can cikin suratul Fath, ayar da take cikin ko suratul Fath ko suratul Saff, shafi na 859. Saboda musulunci abin da ya zo da shi abu ne wanda yake ƙarara, yana bayyana tsakanin gaskiya, yana kuma bayyana tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.